Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. A bayan bayyanar motar da ƙasanmu ta Nijar masu fasaha da ilimin ƙere-ƙere suka fito da ita a cikin fasahar da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi wa 'yan Nijar. Bayan hitowar wannan mota sai muka gane cewa akwai mutane waɗanda suna hassada da wannan aiki. Akwai mutane da suka bayyana suna ƙiyayya da wannan ci gaba da ƙasanmu ta Nijar ta samu. Wato wannan ci gaba da ƙasanmu ta Nijar muka same shi, kuma muka ƙara gane cewa akwai mutane waɗanda su burinsu ba su da buƙatar su ga ƙasar Nijar ta yi wani abu na ci gaba. Ba su buƙatar su ga cewa ƙasar Nijar an samu ci gaba cikinta, sabida dama burinsu a ransu ba ci gaba ba. A ko da wane lokaci a ci gaba da kasancewa yadda ake. Kuma abin takaici ka gansu 'yan Nijar ne su maka bugun gaba da Nijar, wasu ma Nijar kin ta yi musu komi don ilimin da suke taƙama da shi, Nijar kin ce ta ɗauke musu nauyin shi har suka kai ga inda suke ganin cewa suna da ilimi. Wasu ma Nijar kin ce ta yi musu tsaye ta hudda su waje suka zama abin da suka zama, amma yau ita ce ƙasar ce suke yi wa ƙiyayya da al'ummar ƙasar. Sabida dama babu burin alkhairi a cikin rayuwarsu a kan ƙasar Nijar. Babu burin alheri a kan al'ummar Nijar a cikin zukatansu. Yau Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya nuna mumu wannan mutane namu na ƙasanmu ta Nijar da Allah ya ba su wannan baiwa da hikima da basira a kan ƙirƙira wannan irin mota, to abin alfahari ne gare mu. Kuma da kowace ƙasa a duniya suna yin ire-iren waɗannan motocin ba don komi ba don sabida sojojin ƙasar. Duk manya-manyan ƙasashen nan suna da ire-iren waɗannan motocin. Sai kowace ƙasa ƙirar tasu daban ta bambanta, kowace ƙasa yanayin ƙirar motocinsu sun bambanta, amma kowace ƙasa suna da ire-iren waɗannan motocin. Kuma motoci ne waɗanda suna taka rawa wajen yaƙi. Musamman ma mu da ke da yankin Sahara, wani wuri ba a iya aje jami'an tsaro. Amma idan akwai ire-iren waɗannan motocin, su kaɗai idan aka kai su aiki suke yi ba da wani ɓata lokaci ba. Domin duk saharan nan da ke gare mu, wani wuri jami'an tsaro wurin ya musu nisa. Amma idan akwai ire-iren waɗannan motocin da za su iya shiga sahara kan lokaci, babban ci gaba ne ga ƙasanmu. Amma za ka jin wani ɗan Nijar ya buɗe baki, daga jin ya buɗe baki babu abin da zai furta a bakin shi, ba zai iya taɓa furta alkhairi ba ga ƙasar Nijar. Sabida me? Sabida ƙiyayya. Kuma ya yi bugun gaba ya ce shi ɗan Nijar ne. Kuma duk inda zai tahiya a duniya, kahin a ce mishi shi wane ne shi, sai an fara tambayar shi daga ina ya hoto, sannan ya ce daga Nijar ya hota. Duk inda ya je. To ire-iren waɗannan mutanen za mu gaya muku cewa ƙarya kuke kuma ta Allah kuma ba taku ba. Ai tun da har kuka bari wannan hikima ta hoto, to kuma kun riga kun haɗi duk abin da za ku gayi. Mu ba kuma za mu taɓa zira ido mu bar ku ba, sabida mun san munafukai ne ku.
Kuma maƙiya ƙasar Nijar. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu shugabannin da suka zo don su kare mutuncin ƙasarmu, su kare mutuncin talakan Nijar. Yau akan wannan tahiyar mutane suke ƙoƙarin su ga cewa ai sun dakushe tahiya. To ai babu wanda ya isa ya hana abin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi. Babu ɗan adam kin, babu mahalukin. Abin da Allah Ubangiji ya yi niyyar yi, to wallahi gara ma ka zira ido ka kalli lamarin Allah da kai ɗan adam ka ce baka yarda da wannan ba. Sabida wannan tahiyar tamu ta ƙasar Nijar, duk wanda ke jayayya da ita to yana jayayya ne akan lamarin Allah. Mutum ne yana jayayya akan lamarin Ubangiji. Sabida shugabannin namu Allah ne ya kawo su. Tahiyar wannan kan kanta da aka ɗauko ta, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya shige gaba a cikinta. Sabida talakawan Nijar sun jima suna ba da ƙoƙon bararsu, sun jima suna roƙon Allah da ya kawo musu canji, ya kawo musu mahuta. Allah kuma ya karɓa wannan. To yaushe wani ɗan adam kuma zai hitawa yana kushi, yana hasada? Ai sai dai abin ya ƙara ci gaba. Wannan hasada da duka za ku yi ta yi, sai dai abin ya ta ƙara ci gaba a koda wane lokaci. Wallahi mahassada, sai dai mu faɗa muku cewa akan wannan ƙiyayya da za ku ci gaba da yi ma ƙasar Nijar, wallahi za ku ta daɗa jin kunya ne, za ku ta daɗa faɗuwa, za ku ta daɗa durƙushewa. Sabida ƙasar Nijar ba ta bi kowa da sharri ba, ba ta bi kowa da mugun nufi ba. To haka duk wanda ya nufi ƙasar Nijar da al'ummar Nijar da mugun nufi da sharri, to sai dai su koma kan shi. Kowane ne shi mutumin. Don haka ku bari idan ma kuna bari. Ku bari idan ma kuna bari, in kuma ba ku bari to ku ci gaba da yi, wannan kuna jayayya ne da ikon Allah. Idan kun yi magana mu kuma ba za mu taɓa barin ku ba. In dai har maganar ku kuke tunanin cewa za ta yi tasiri a kan ƙasarmu, mu kuma ba za mu taɓa barin ku ba, mu ma za mu maganta, kuma insha Allahu maganar mu za ta take taku. Sabida mu muna kare ƙasarmu ne. A duk ta kowace hanya muna ƙoƙarin mu kare ƙasarmu. In magana za ka yi, za mu maida maka irin ta. In rubutu za ka yi, za mu maida maka irin shi. Don haka da mu da ku sai a yi ta yi. Ƙarshe za mu ga suwa za su yi nasara. Mu ke da nasara da izinin Allah, sabida mu muke kare ƙasarmu, muke tare da al'umma, muke tare da talakawa, abin da talakawan Nijar suke so, suke da buƙata. Kullum ƙarya kuke, ku ƙirƙira wanga, ku yi wannan, ku yi wancan, duka babu abin da kuka yi kuka ga kun ci nasara a kai. Kenan ya kamata ku gane cewa wannan lamarin Allah ne. Amma duk wanda yake jayayya da ikon Ubangiji yake ganin cewa zai iya, to sai mu ce mishi ga fili ga mai doki. Ya ci gaba. Ai Allah ba bacci yake ba. Don haka muna kira ga shugabanninmu masu albarka, shugabanninmu da suka zo domin kare mutuncin ƙasar Nijar da al'ummar Nijar. Waɗannan mutane da Allah Ubangiji ya ba su wannan fasaha, da duk wani ɗan ƙasanmu ta Nijar wanda ke ire-iren waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren, to muna kira ga gwamnati da a kula da waɗannan matasan. Gwamnati ta yi musu tsari wanda duk wanda zai iya ba da gudunmuwar shi, to a neme shi. Duk wanda zai iya ba da taimakon shi don ƙasar shi ta ci gaba, to ko ƙofa buɗe take, ya zo ya ba da da ilimin shi da tunanin shi da lokacin shi, ƙasa na buƙata. Muna buƙatar duk wanda zai ba ƙasar shi gudunmuwa, ya zo ya ba al'ummar Nijar gudunmuwa, ya zo ya ba Majalisar Ceton Ƙasa gudunmuwar shi a kai shi ma. Sabida su sun yi tasu tun ranar 26 Ga watan Juyekin 2023, tun daga lokacin Majalisar Ceton Ƙasa suka ba da nasu gudunmuwa, sabida Allah ya ba su ikon fasahar ceto wannan ƙasa daga cikin yanayin mummunan tahiyar da ake. To tun daga lokacin suka yi nasu. Kenan ya kamata 'yan ƙasa kowa ya zo ya ba su wannan haɗin kan. Duk wanda zai ba da wani contribution kin shi ya zo ya ƙara ba da shi a duk ta ɓangaren da mutum ya ga yana da halin badawa. Iliminka ne, shawararka ce, lokacinka ne, ana buƙata sabida ƙasanmu ta Nijar. Don ita dai muke so, ba mu da wata ƙasa a duniya da ta wuce Nijar. Duk inda za mu tahiya a duniya sai dai mun dawo ƙasanmu dai. Kenan ka wannan ƙasar tamu ita ce abin alfaharinmu. Kuma babu wanda zai zauwa daga wani wuri ya tako ƙafa ya ce ku bani ni zan yi muku abin nan dai, a'a, sai dai mu 'yan ƙasai. Mu ne za mu yi ma kanmu, mu tsare, mu riƙe a ta kowane ɓangare. Kowane ɗan ƙasa yana da abin da zai iya yi. Don haka muna kira ga al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu riƙe tafiyar mu neman incinmu shi ne cikakken inci a gare mu. Neman incin ƙasanmu shi ne martabar ƙasarmu ta Nijar. A da a cikin ƙasashenmu guda uku, ko keke ba za a iya bari a yi shi ba a cikin ƙasashen nan. Sabida mi? Sabida su dai Turawan ba su da buƙatar haka. A koda wane lokaci suna so mu kasance ne a ƙarƙashinsu. To wannan yanzu ma aka fara. Wannan somin taɓi ne. Insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, Nijar sai ta kai matakin da duk wani maƙiyi bai yi tunani ba. Muna yi muku fatan alkhairi al'ummar Nijar a duk inda kuke a faɗin.